Danna subscribing, sannan kuma ku danna alamar ƙararrawar sanarwa domin samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. AMD TV Hausa, farin cikin al'umma.
Babbar magana, Mufi ta jawo wa kanta cece-kuce a dangane da yanayin yadda ta saba jawo wa kanta cece-kuce ɗin. Musamman yanayin yadda ba ta barin bakinta ya yi shiru, a wannan karan ma ta jawo wa kanta cece-kuce ta yadda 'yan social media suka ƙara hawa kanta da caccaka. Lalle babu shakka wannan lamari yana ƙara ta'azzara a dangane da wannan mai fassarar fina-finai irin na Algaita kenan. Duba da yanayin yadda ake hangen ta daina fassarar fim ɗin Algaita, sai aka ga yanzu ba ta so ta yi ƙasa a dangane da yanayin yadda duniya ta santa. Ta wannan hanyar take nema ta ƙara samun suna da kuma ɗaukaka ta hanyar da za ta fara faɗin maganganu iri-iri waɗanda ake ganin cewa kamar ba su da kai ba su da gindi. Idan aka yi la'akari da wannan magana da ta yi a wannan lokaci, za a tabbatar da cewa hakika maganar tata babu kai babu gindi. Sai dai kuma dukkanin abin da ka san ka faɗa, to lalle fa ka shirya wajen ganin cewa za a mayar ma da abin da ya fi shi. Yanayin yadda Mufin ta yi magana a wannan lokaci, ta ce duk wani namijin da zai sa mace wanki, lalle babu shakka to zai iya cizon kumatun jariri. Wannan magana da ta yi, mutane suna ganin cewa ta yi kama da komedi, amma kuma ba komedin za a kira ta ba. Hanyar ƙara dawo da sunanta za ta ƙara nema, ko kuma mu ce take nema. To masu sauraron mu ne da kullum, kafin mu je cikin labarin, ku biyo mu da subscribers haɗa ƙararrawar sanarwa. Wanne kan ƙara mana ƙarfin gwiwar ci gaba da kawo muku labaran a koda yaushe. Hakika Mufi ta ɗebo ruwan dafa kanta idan muka tuna da maganar da ta yi a baya. A wannan lokaci ma Mufi mai fassarar fina-finan Algaita ta sake ɗebowa da zafi, duk da dai masu iya magana sun ce fa kowa ya ɗebo da zafi to fa bakinsa. Kamar yadda mutane suke tunani da kuma la'akari da irin maganganun da Mufin take yi, musamman akan irin wa'ancan maganganun da ta na wancan lokacin a dangane da yanayin yadda ta maida sunanta Mufi mai kyau, kuma take ikirarin cewa dukkanin wata budurwa da ta san ita 'yar Bahaushe ce, to hakika bata kai ta kyau ba. A don haka ta sawa kanta Mufi mai kyau. Sai dai kuma daga sawa kanta Mufi mai kyan ta sa ana ta mata bidiyoyi ana caccakarta. Waɗansu suna siffanta ta da kalmomi irin waɗanda suke hankali ba zai iya ɗauka ba, musamman daga lokacin da ta nuna cewa ita mai kyau ce kuma ta fara alfahari da hakan. Daga nan ne mutane suka gano cewa gaskiyar ita ba ta da kyau. Duba da yanayin yadda ake siffanta ta da abubuwa daban-daban irin waɗanda suke munana a rayuwa. Lallai babu shakka duk mutumin da ya san zai yi magana, to ya tunkari irin ƙalubalen da zai tunkara tun kafin ma ƙalubalen ya zo mai. Akan haka Mufi ita ma yanzu ta shirya fuskantar ƙalubalance-ƙalubalance, musamman a wannan lokaci da ake ganin cewa ba ta iya barin bakin ta yi shiru. Lalle babu shakka 'yan dandalin TikTok sun sawo ta a gaba, daga kan Murja Ibrahim Kunya, wacce ake ganin ita ma shahararriyar 'yar TikTok ce, to hakika ita ma ta sawo ta a gaba kuma ta yi mata comment da kalma irin wacce take ganin cewa za ta ji zafinta. Duba da yanayin irin maganganun da Mufin ake ganin take yi kamar babu kai babu gindi, sai dai mutane waɗansu suna fassara hakan da neman suna. Ta ɓangaren yanayin yadda jaruma Sayyida Sadiya Haruna ita ma ta nata comment ɗin, ta nuna cewa neman suna ne, a don haka a daina ƙalubalantar Mufin. Ita ko kaɗan bata ga laifinta ba. Sai dai waɗansu mutanen suna ganin abin da ya sa jarumar Sadiya Haruna ta mayar mata da martani irin wannan, duba da yanayin tun kafin su aure da Al'amin G-Fresh an hango rigimar ta ita Mufin da Al'amin G-Fresh ɗin, ta inda take cewa ta yi mai amshi, amma ya nuna babu ita a waƙar kuma ta zazzage shi, wanda duniya ta ga hakan. Wannan ne yasa ake ganin cewa Sayyida Sadiya Haruna ta fito ita ma ta sa baki a dangane da faruwar wannan abu da Mufi take aikatawa. Lalle babu shakka masu ganin cewa Mufi neman suna ne yasa take wannan abubuwa da take yi, mutanen da suke ganin hakan to lalle sun fi mutanen da suke ganin bekenta akan abin da take yi din. Sai dai kuma masu sauraron mu na yau da kullun, shin ku menene ra'ayinku a dangane da abin da Mufin mai kyau take aikatawa na yau da kullun? Muna jin ra'ayoyinku ta wannan tasha ta mai inganci. Ku ci gaba da yi mana comment da like, wannan kan ƙara mana ƙarfin gwiwar ci gaba.